A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har kullum sunana Ali Y Dan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyama na Dan Kano Multimedia. Masoya, ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya, maza da mata. Har kullum kamar yadda kuka sani, a san mutum akan cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Mu dai mun ɗauki wannan layi na bawa matasa maza da mata shawara, duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a community da kuma gurare-gurare namu, more especially kun ce musamman a ƙasarmu da yankinmu na arewacin Najeriya. Matasa, shawarar da yau nake son bayar shine akan dai wannan sana'a ce, domin sana'a sa'a, rashin sana'a kuma sata. Mu sani cewa duk lokacin da muke yin sana'a, kada mu so mu sa girman kai da ɗaga kai da ɗagawa cewa mun fi ƙarfin wannan sana'ar, ko mu dinga ɓoyewa, ko mu kasa yin ta, ko kuma wasu suna zuga mu cewa wannan ƙaramar sana'a ce, ƙasƙantacciyar sana'a ce, kan me wannan ɗinta. A'a, mu sani cewa duk abin da kake yi, ka danganta kanka da wannan abu, kuma ka dinga alfahari da shi. Ko ina ka je kana da sana'a, amma kana ɓoyewa, to ba wanda zai mutunta ka, kuma ba wanda zai daraja ka, kuma ba wanda zai ga girman ka. Komai kankantar da sana'ar da kake, kar ka ji kunyarta, ka yi ta, ka san cewa ita wannan sana'ar za ta taimake ka, kuma za ka ga amfaninta insha Allahu. Kar ka dogara da wani, kuma kar ka raina abin da kake da shi. Komai kankantar abin da kake yi, ka san cewa zai taimake ka wata rana, kuma komai kankantar abin da kake yi, ka san cewa shine gatanka. Sana'a sa'a ce. Sana'a abu ne mai kyau, abu ne na alfahari wanda za ka yi alfahari da kanka har ka taimaki da wani. Misali, kamar masu harkan okada, that is going, ko in ce acaɓa, kar ka yi mamaki, kar ka ji kuma wani damuwa don kana yin ta, ko kuma wasu sana'o'i kamar garuwa, kamar irin sai da kayan miya, kamar irin sai da wasu abubuwa. Kar ka damu da irin wannan abun da cewa in ka yi shi ko zai ɗauke maka wani abu. A'a, ka ɗauke shi lokaci ne, wata rana sai labari, wata rana kuma kana kan yin sa Allah zai buɗe maka wani abu da za ka yi wanda zai taimaka maka. Wallahi kada ka ji tsoro ko kunya ko shakkar wai wani naka ya ganka kana wannan sana'a, ko wasu naka sun ganka kana wannan sana'a. Ita wannan sana'a ita ce mutuncinka. Matasa maza da mata, wannan shawarar za ta amfane mu, mu tsaya mu saurare ta da kyau, sannan kuma mu gane cewa ita sana'a ita ce fa, ita ce, ita ce, ita ce. Ina faɗa ina ƙara maimaitawa, ƙaramar sana'a duk inda kake, wallahi ita ce gatanka. Yayin da kana cikin tafiya, wata rana ka girma kai ga wani lokaci, za a tambaye ka da wani sana'a ka fara, a ina kai ka wannan gwagwarmayar da kai, shi ma mutunci ne. Amma rana ɗaya katsam an ganka da kuɗi, shin wace sana'a kake? Ka zaro ido. Me kake? Ka zaro ido. Waye gwaninka? Ka zaro ido. Kun ga wannan bai kamata ba. To shi nake ba mutane shawara, da Allah kar ka ji kunya, kar ka ji kunya wai dan kana sana'a, ka ji kunya cewa kai ka danganta sunanka ma da wannan sana'ar, cewa misali ka ce Aliyu ɗan garuwa, Aliyu ɗan dako, misali Aliyu ɗan okada. Duk irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da su taimake ka a san ka da sana'arka. Ran da Allah ya ɗaga ka sai labari, wata rana sai labari. Ƙaramar sana'a sana'a ce ta kare mutunci. Jama'a, da Allah da Annabi, mu cire girman kai, mu cire girman kai. Mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo shawarwari iri-iri. Kowa ya sani ya sanni da gwagwarmaya, kuma kowa ya sani ya san da ƙananan sana'o'i iri-iri, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Don haka nake ba mutane shawara akan mu dage, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shawarwari iri-iri waɗanda za su taimake ku da ni kaina, domin ni kaina ina baku shawara, ina ƙara zuciya ta ƙwarin gwiwa ne. Na gode sosai. Har kullum naku Ali Y Ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyaman na Ɗan Kano Multimedia. Wannan shawara tana zuwa muku ne daga kamfaninmu na Ɗan Kano Multimedia, wanda da izinin Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka dace, abubuwan da suka kamata, in Allah ya yarda. Da Allah da Annabi, idan kun ji abin da ba mai daidai ba, ku rubuta mana a comment section cewa wannan abin ba mai daidai ba. Idan mun yi daidai, ku gaya mana mun yi daidai. Na gode.